Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Hajiya Iya take tunanin wannan yaro, inda tun daga ranar babu wanda kuma ya ƙara tada zancen hoton yaron. Sai dai maganar tana maƙale a zuciyar Hajiya Iya, ta kasa mantawa. Tana son yin magana, wata zuciyar na kwabarta akan kamanni ne kawai. Idan kuma ta ce za ta kawo wa zuciyarta wani tunani daban, ya za ta alaƙanta al'amarin? Hakan ya sa ta tsuke bakinta ta bar maranta komai. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Kwanaki sun ci gaba da shurawa a hankali, sai ga Khalifa da Adnan na cika kwanaki 10 da zuwa. Ko kaɗan Zinira ta kasa sabawa da kasancewarsa a gidan. Duk da kwanakin nan bai cika zama ba, kullum suna hanyar Jigawa, gonar da zai yi noman shinkafa. Sukan fita ma kafin su fito, wani lokacin kuma sai sun yi bacci suke dawowa. Wannan dalilin yasa takan yi kwanaki uku, biyu ma bata saka shi a idonta ba, har Khalifa ɗin da take marmarin ganin shi a koyaushe. A kwanakin nan da ya ɗauka, gaba ɗaya hidimar gyaran ɗakinsa ta dawo kan Zinnira. Kullum ita yake cewa ta je ta gyara mishi ɗaki. Bata damu ba, don dama ta riga da ta saba. Idan ta gan shi, tsoro na matuƙar kama ta, don kullum abubuwan da ya dangance shi suna sake danganta kansu da abin da sam ta kasa gasgatawa. A ran da suka cika kwanaki 13 a gidan, ba su je gona ba, amma duk da haka babu wanda ya saka shi a ido sai yamma. Yana ɗakin shi yana harkokinsa na business ɗin shi a laptop. Zinnira, Minal, Baita sai Jamal na zaune a falon Hajiya Iya. Ya Khalifa ya shigo. Duk sanda suka yi masa ya amsa, yana zama kujerar da ke facing ɗin ta Zinnira. Cikin kafe Zinnira ɗin da idanuwa ya mika mata leda hannunsa yana murmushi. "Ƙanwata, yau dai ga wayarki, na cika alkawari." Kafin ma ta kai ga yunkurawa amsar wayar, Jamal ya azamar zuwa ya amsa yana washe baki. A take suka rufa akan wayar suna taya ta murna. Duk da ba irin tasu Minal ɗin ba ce, amma ita ma ta haɗu. Tasowa Zinnira ta yi tsam inda yake ta tsuguna inda yake ta sunkuyar da kanta tana faɗin, "Na gode sosai ya Khalifa. Allah ya ƙara buɗi mai albarka." Kansa ya jinjina mata yana sake faɗaɗa murmushin shi, sai kuma ya miƙe ya fice, zuciyarsa na bashi ƙwarin gwiwa akan yau ya tunkare ta da zancen nan. Dan yau ɗin kawai ke gare shi. Ya Adnan ya ce nan da kwanaki 4 idan Allah ya kai mu, maybe za su wuce Abuja. Daga can kuma ba za su dawo Kano ba, London za su koma. Zai yi wasu uzurinsa kafin ya dawo akan zancen auren su Ni'ima da yanzu aka tsaida rana, da kuma maganar kamfanin da yake tunanin buɗewa na shinkafa. Bin shi da kallo Zinnira ta, ƙwalla na cika mata idanuwa, sai kuma ta miƙe tsaye tana murmushi saboda wani abu da ta tuna. Idanunta ne suka sauka akan ya Adnan da ke tsaye bakin ƙofarsa da waya a kunne, ya yi wani kicin kicin da fuskar shi. Cikin sauri ta haɗiye murmushinta da yin diri-diri alamar rikicewa. Don wani irin kallo da ta kasa fassarawa duk sanda ya mata shi ya mata yanzu ma ya watso mata yana ɗauke kansa. Fuskarsa na ƙara tsukewa fiye da yadda ya fito. Simi simi ta juya ga su Baija da su ma suka yi tsit daga ihun da suke yi na murnar wayarta. Za ta zauna ya ce, "Ya min black tea yanzun nan." Daga haka ya juya ya koma ɗakin shi. Da sauri suka kalli Zinnira da ita ma kallon su take. Minal ta ce, "Wallahi ki tashi kafin ya ce kin bata mishi lokaci." A take idon Zinnira ya fara kawo ƙwalla, don wannan shine karo na farko da ya saka ta irin wannan aikin bayan gyara ɗakin shi. Baita ta ce, "Kin san me zaki yi?" Zinnira ta girgiza mata kai da sauri. "Ki je ki bawa Babarai, ki je ki ma Babarai magana ta haɗa miki. Nan ta fi kowa sanin abin da yake so a nan gidan bayan Girani. Allah ya sa ba su tafi ba. Tunda ba gani yayi ba, ki fusge abinki kawai ki kai mishi kawai a rabu lafiya. Dan ni in har ya saka ni abu ban yi daidai ba, yanda yake buƙata, to wallahi mun shiga uku. Jin abin da Bahijjan ta faɗa ne sake tsorar mata da ciki. Amma shawarar saka Baba Rayi ta haɗa mata ya sa ta jin sassauci. Da sauri ta miƙe zuwa kicin, sai dai wayan babu Baba a ciki. Ta yi saurin kallon agogon da ke a kicin ɗin wanda ya bata tabbacin Baba ta wuce gida don ba a nan take kwana ba. A take ƙwallon da take makalewa suka sulalo mata. Jiki a sanyaye ta ɗibi kayan kamshin ta sa a turmin karfen su. Ɗan ƙarami ta hau dakawa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama dafa shayin da ke ta uban ƙamshi a kicin ɗin. Sai dai duk wannan ƙamshin nasa da zai iya saka mai kallo buƙatar shan tea ɗin, a tsorace take. Ƙaramin flask ta samu ta juye tare da ɗorawa a tire, ta saka kofuna biyu da spoon, ta zuba shiga a wata ɗan ƙaramin bowl, ta fito tana karantuwa da nasara a cikin ranta. Bata iske kowa a falon ba, sai Jamal sun gudu. Hakan ne ya sake ɗarsa mata tsoro a cikin rai. Ta nufi ɗakin tamkar an ɗaɗɗore mata gwiwoyi. Sai da ta yi sallama kusan sau huɗu sannan ya amsa mata, ya ba ta izinin shiga. Tura ƙofar ta yi ta shiga, ƙamshinsa na rigirgin shigan mata hanci. Tsaye yake a gaban mirror sanye cikin farar jallabiya ruwan madara, yana ƙoƙarin ɗaukan wayarsa da ke vibration. Ta saurin kau da kanta ƙasa, murya na ɗan rawa ta ce, "Yayan mu, ga tea ɗin." Juyowa ya yi daidai yana ɗora wayar tasa a kunne, ya kalle ta da fararen idanuwansa da suke nema su ruɗa ta. Don ita ma ya yi daidai da ɗago nata za ta saci kallonsa. Ƙasa ta da kanta, shi ma ya janye nasa yana zama kan sofa. Kafa da ya ɗora a kanta yana kai bayansa ya jingina da kujera, ya sake duban ta ya ɗauke kai. "Za ki ci gaba da tsaya min a kai ne?" A sanye Zinira ta karaso ta ajiye tiran saman tebur ɗin gaban shi. Daidai yana faɗin, "Ina ruwanki da kowace ce, ki ci gaba da maganar ki ko na kashe wayata." Ya ƙare maganar da jan guntun tsaki. Zinira dai da ke sauraron sa haka kawai ranta ya bata matarsa ce. Maganar su Minal da ta tuna ya sa ta kaiwa tsugune ta fara ƙoƙarin zuba mishi a kofin. Sai dai jin kamar ana kallon ta ya sa ta ɗan duburburcewa. Kamar za ta dago sai kuma ta fasa. Kamar ya fahimci ta gane kallon ta yake, sai ya miƙe gaba ɗaya. Yana ba wa matarsa da ke tambayar ya bata Hajiya iya amsar da cewa ba ma tare kawai ya ce mata. Tabbas Nira ta ji kalmar ba ma tare da ya faɗa, sai dai bata ji mai matar ta sake faɗa daga can ba. A bazata ta ji saukar wata gigitacciyar tsawarsa a cikin kunnuwanta. Ai bata ma san sanda ta zube ƙasa da barba tana tusa kanta a ƙafafuwanta. Jikinta yana rawa. Shi ko da bai san tana yi ba ya ci gaba da yin magana a hasale matuƙa. "Fara, ki shiga hankalinki. Me yasa kullum tunaninki ba a layin na masu hankali yake ba? To ki je haka ɗin ne ma. Ai dai ni ma namiji ne ko? Wawuya kawai." Ya ja wani irin tsaki ya ƙare maganar da jan wawan tsaki yana yanke wayar ya jefa saman gado. Wardrobe ya nufa ya finciki murfin da ƙarfi, ransa na matuƙar suya. Ya rasa wani irin hukunci zai fara yi ma Fara akan yawan furta kalmar zargi a gare shi a duk lokacin da ya nesa da ita zuwa wani waje. In har zai yi tafiya ta dinga bin kwakwafinsa kenan tamkar wandanta saboda shegen kishinta na tsiya. "Zan koya miki hankali," ya faɗa zuciyarsa na sake kumbura. Bacin ran da yake a ciki ya sa shi mantawa da Zinnira a ɗakin, ya fara ƙoƙarin fara shiryawa. Shirin da ta ji ne ya saka ta ɗago kanta, a tunaninta fita yi. Babu shiri ta miƙe ta fita da gudu ganin ya fiddo kaya alamar sanyawa zai yi. Shi kan bai ma san tana yi ba sai da ya gama saka kaya ya nufo mirror don saka turare, idonsa ya sauka akan kayan da ta ajiye. Sai dai babu ita a wajen. Wani sabon takaici ne sake lulluɓe sa tuna abin da Fara ta faɗa a kanta. Ya cije baki da rintsa idanuwansa da ƙarfi yana raya. Wannan karan sai ta san shi take dangantawa da Zinnira. Yana ƙoƙarin zama shan shayin da Zinnira ta zuba, kira ya shigo mishi. Sanin mai wannan ringtone ɗin ya sa shi miƙewa ya ɗauki wayar yana ƙoƙarin sassauta fushinsa. "Barka da yi mamma," ya faɗa cikin nuna girmamawa a gare ta. A take zuciyarsa ta ƙara rinewa da ɓacin rai, dan dama ya san bai wuce Fara ce ta kai ƙararsa wajenta ba, kamar yadda ta saba. Uffan bai ce ba har mamma da ke zuba faɗa daga can ta yi ta gama.
Sai daga ƙarshe da ta ce Fara ɗin za ta biyo shi Najeriya ita ma, sannan yi magana. Mamma, abin da na zo yi fa yana da matuƙar muhimmanci. Kar ki biye ma shirman. Saurara min Abdulmutallab, ta katse shi ya tsawace. Kana nufin ban san abin da ubanka da kakarka suke shiryawa a kanka ba ne? To wallahi wallahi to su sani kwatarka a hannunsu wannan karan, kwatarka a hannuna wannan karan sun yi kaɗan. Idan har baka son Fara ta biyo ka, to ka dawo London yau yau ɗin nan, tunda ka san tana da lalura a jikinta. In ba haka ba, bayan ita ma ta zo, ni ma zan zo, dan ina daidai da kowa a cikin su. No mama, please, na fa faɗa miki abin da zan yi tukunna na taho ko? Amma baka sanar min zaka daɗe haka ba ko? Dama an manna maka harkar noman ne saboda munafunci ai. Sannan wannan munafikin yaron da ke nane da kai koyaushe, idan kun dawo ya wuce hostel da zama. In ba haka ba Abdulmutallab, sai na yi bala'i, bala'in ɓata maka rai wallahi. Ubanka ma sai ya yi da na sani. Mamma please, ya faɗa cikin zafin rai idan ya mugun tsana da ji tana zagar masa mahaifansa da 'yan uwansa. Ƙit ta yanke wayar ba tare da ta saurare shi ba. Kansa ya dafe saboda wani jiri-jiri da yake neman kwasarsa. Shin wai wace irin rayuwa ce wannan mahaifiyarsu ke son ta ga sun yi? Gabaki ɗaya ta tsani ta ga sun raɓi mahaifinsu da 'yan uwansa. Ta yaya kuwa hakan za ta kasance bayan Hausawa sun ce da uba ake ado? Duk ƙoƙarin da yake wajen fuskantar da ita muhimmancin family ɗinsa ba ta fahimta. Nata 'yan uwan kawai take so ya girmama kuma ya raɓa. Anya kuwa idan ya ci gaba da biye mata ba zai halaka ba? Tunda suke da babba bai taɓa nuna mishi matsanancin ɓacin ransa akan abin da mamma take yi na katange su daga gare shi ba irin wannan karan. Har a yanzu haka ya kasa taro shi ga baki ɗaya. A da kam idan yi masa faɗan yakan sako ya koma nasiya. Amma wannan karan ya ƙi sakowa, ya dage akan sai ya bi umarnin Hajiya Iya, ya ƙara aure ya bar matar a nan Najeriya. Inda ita waccan tafi ƙarfin dawowa cikin tunda ita waccan tafi ƙarfin dawowa cikin family ɗinsa ta zauna. Zazzafan huci ya furzar yana zamewa ya kwanta a kan sofa, dafa da kansa yana lumshe idanuwan shi. Lokaci mai tsawo ya ɗauka haka ba tare da ya sani ba, har sai da Hajiya Iya ta shigo ɗakin duba shi don ta ga har an yi magariba bai fito ba. Madiba, Modibo, kana lafiya kuwa? Ta faɗa tana kai hannu ta cire nasa wanda yake dafa da kansa. Idanuwansa ya buɗe hankali yana kallon ta. Ta sake maimaita tambayar tana dafa goshinsa. Lafiya kuwa kake yau har an yi sallah baka fito ka je masallaci ba Modibo? Zaune ya tashi sosai sai kuma ya girgiza mata kansa. Kaina ke ciwo kawai Granny. Ban ma san an yi sallah ba. Tsira mishi idanuwa ta yi cike da nazarinsa dan ta riga ta gama karanta halayyarsa tun ƙuruciya. Duk da ta hango damuwa tattare da shi, sai bata ce komai a kai ba, ta nufi hanyar fita kawai. Tana ce mishi ya tashi ya yi sallar. Goshinsa ya murza yana cije leɓɓansa na ƙasa, har yanzu yana takaici da mamakin yadda mamma ke biyewa Fara a kowane lokaci. Duk da ya san akwai nata halin ita ma, ya fahimci akwai zuga mai ƙarfi da ake mata a yau ɗin. A bazata wani guntun murmushi ya subuce masa, ya miƙe yana abin shi har ya shiga banɗaki. Dan shi kaɗai ya san muguntar da ya shirya ma Fara da mai zuga mamma ɗin. Dan ya tabbata ita ce ta je London ɗin ko kuma sun yi waya akan tahowar tata. Alwala ya yi ya zo ya gabatar da sallar magariba da ta wuce shi. Daga haka ya fito zuwa masallaci samun jami'in isha'i. Ko da aka idar tare da samarin ƙannensa suka shigo gidan. Abun gwanin ban sha'awa. Su suka yi sashen su, shi kuma ya nufo sashen Hajiya Iya. Kamar yadda ya fita bai samu kowa a falon ba, yanzu ma haka ya dawo bai samu kowa ba. Ɗakin Hajiya Iya ya shiga da sallama, tana zaune a inda ta yi sallah. Zinnira da ke fashin sallah na kan kujera kwance tana lasa waya. Lokaci-lokaci takan matse idanuwa da baki saboda mararta da ke dan mata ciwo can ƙasa-ƙasa. Saurin miƙewa ta yi zaune saboda jin sallamarsa. Sai dai kafin ta ce za ta tashi har ya riga da ya shigo. A kanta ya fara sauke idanuwansa ya janye ba tare da damuwar ganin ta zaune a sofa ɗin ba. Ya kai ya zauna yana ce ma Hajiya Iya barka da dare. Zaram Zinnira ta miƙe a sofa tana neman faɗuwa. A hankali ya hankali mana Zinnira.
Koma saman gado ki kwanta, jira nake wani ya shigo cikin su maso su nema miki magani. Da sauri Zinira ta ce, "Granny ya ma daina, bari na je wajen su Bahijja." Kafin Hajiya Iya ta ce wani abu har ta nufi hanya da sauri, tana gab da fita ya ce, "Zo nan." Tamkar ta fasa ihu ta ji, babu yanda ta iya, dole ta dawo kanta a ƙasa. Ba tare da shi ma ya dago daga latsa wayar da yake ba, ya ce, "Ki ɗauko min laptop a ɗakina da abin da kika kai ɗazun." Amsa masa ta yi da to, tana fita domin cika umarninsa. Haka Allah yana burge ta saboda bai da hargowa. Banda ɗazun da bata taɓa ganin ya yi faɗa ko tsawa akan wani a gidan ba. Shi dai kawai bai da sakewa ne. Idan kaga fuskarsa a sake yana tare da ya Khalifa ne ko Hajiya Iya. A zatanta yanda ya san ita ba kowa bace a gidan, face mai cin arzikin gidansu, zai wulaƙanta ta, amma sai ta ga saɓanin haka. Da wannan tunanin ta ɗauko duk abin da ya saka ta ta dawo ɗakin. Magana ta samu yana yi da Hajiya Iya, amma ko a cikin ɗakin kake da wahala ka ji me yake cewa. Wani shayin ta sake zuba masa, za ta saka siga uku, ya ce biyu ma ya isa. Biyunta da ta saka mishi ta ɗan juya haka ta ɗauki ƙaramin hijabinta da waya ta fice ta bar su. Ko da ta je ɓangaren su Bahijja da suka tambaye ta labarin yadda ta kare da kai shayin, ca ta musu ai babu abin da ya faru. Dama ta kai mishi shayin yana wanka, ajiyewa kawai ta fito abinta. Marar take mata ciwo kaɗan kaɗan, shi yasa ta je ɗaki ta kwanta ganin sun fito. Minar ta ce, "Yo tsoro muka ji kar wani abu ya faru ya zo ya haɗa da mu. Dan laifin mu sai ya fi naki. Ca zai yi mu ne muka gaya miki, shi yasa kika ga mun gudu." Karamar dariya kawai Zinnira ta yi, ta zame ta kwanta. Daga haka suka ci gaba da hirarsu. Daga ƙarshe ranar da ya a nan ta kwana abinta. A danya ta daɗe kwance tana mai da numfashin gajiya da na yunwa da ya jigata ta kafin ta miƙe, saboda ɗan kunun da ta sha ya taimaka mata. Ledar da ta shigo da ita ta ja ta buɗe tana fidda kayan da malam ya haɗa mata. Ta ƙara bitar su yanda ba za ta manta ba. Baki ta washe na farin cikin tuna da baba ya kusa dawowa gare ta. Ta ɗaga wata 'yar kwalbar turare tana jujjuyawa. Yanda ka bani wahala akan 'yarka Sile, sai na saka ka mantawa da ita na har abada a cikin jerin 'ya'yanka. Duk dukiyata da ta salwanta dan ganin ka dawo, ba zan yi asara ba, sai na fanshi a jikinka, ko sisi ba zan bari ba. ‘Yan uwanka kuwa da ke aibata ni a gari cewar ta sanadi na ka bar danya, zan koyar da su hankali a sannu. Duk sai kun yi da na sani. Ta ajiye kwalbar tana ci gaba da dariyarta. Mai da komai ta a ledar bayan ta ɗauki wasu layu guda biyu ta fice daga ɗakin. Inda murhun girkin su yake ta nufo, kasancewar jiya ma ba girki suka yi ba a gidan, yasa ta tona da hannunta tsakiyar tokar. Hankali kwance ta fara tonawa, sai da ta kwakule tokar duka ta sa ice ta fara tona a ƙasar, sannan ta saka layin nan guda biyu ta maida ƙasar da tokar ta rufe su ruf tamkar komai bai faru ba. Duk da ba su da isasshen hatsin yin tuwon dare a gina, haka ta tattare dan wanda yayi gajeje ta kawo musu da ya rage ta wanke ta fita kai nika da kanta. Ta san ko ta jira ne ta dawo cewa za ta yi ba za ta kai ba. Bai zama lalle ma ta sake ganin ta a gidan yanzu ba. Da ƙyar ta samu Malam Mati ya mata nika akan bashi za ta kawo mishi kuɗin. Rai ɓace ta baro injin saboda yarfin da Malam Mati ɗin ya mata a gaban yara. Ta kwafa kawai da ayyana rashin mutuncin da za ta yi masa shi ma. Sa'a ta iske a gidan tana shara, da alama ganin gidan da ta yi kaca-kaca ya sa ta takaici. Tana shigowa ta hau aikinsa. Sannu innar mu. Tun ɗazu na zo gidan na ga babu kowa, ga ko ina kaca-kaca kamar ba mutane ke rayuwa a ciki ba. Shi yasa na hau aiki. Baki yana ta taɓe tana ajiye ƙwaryar da ta yi wani kan dawa a ciki. Kin san dai ne ba moriya take so ba. Ke kuma tunda kin zaɓi dangin ubanki sama da ni, to wa zai gyara mini? Ki yi haƙuri dan Allah innar mu. Banza ta mata sai ma ƙoƙarin fara da wuta a murhun da ta saka layin nan ta fara yi. Ita ma Sa'a ta ci gaba da sharar tsakar gidan, ranta duk babu daɗi. Bayan ta gama sharar ta tattara duka kwanukan ta wanke-wanke da ruwan da ta fita ta roƙo a maƙotansu. Dan gidan ko ruwa babu.
Ita ma innan shi ta samu ta ɗiba ta sa ruwan tuwo. Tsaf ta gama wanke-wanken shi ma ta ɗauki bokiti ta fita, don dama ta gyara ɗakunan. Sa'a na fita inna ta miƙe ta ɗauko sauran kayan da malam ya bata ta ƙarasa yin yanda ya ce, sannan ta ci gaba da hidimar girkin tuwonta. Haka Sa'a ta ta kaiwa da kawowa na ɗiban ruwan har sai da ta cika ko'ina na gidan, sannan ta yi zaman hutawa. Sai a lokacin tuni ta dawo gidan niki-niki da ledar kayan kwalam da makwalashe. Yanda ta yi tamkar bata ga Sa'a ba ne ya bata haushi ta hau zaginta. A take suka hargume da faɗa. Inna na jin su da kallon su ta ki tankawa, sai da ta gaji da hayaniyar su ta kora Sa'a wai ta tashi ta koma inda ta fito. Ita ba ta son fitina. Da haushi Sa'a ta sa hijabinta ta fice daga gidan tana shara hawaye. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.